Addu'o'i ga shugabanninmu, mu mai da hankali ga mobilisation, mu waye mu al'umma kai ga hanyar da in kaga wanda baka yarda da
Mai kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar da kuka ga mun ɗora muku a farkon wannan bidiyo, Dr. Malam Hassan Akadi ne ya yi wani dogon bayani inda a cikin wani bidiyo mai tsawon minti 13 da ya yi bayanin cece-kucen da matasa ke yi a kan rawani ko dokar rawani ko hana amfani da rawani a wasu yankuna na ƙasar jamhuriyar Nijar. Dr. Malam Hassan Akadi ya yi dogon bayani da jan hankali da ƙara haske akan wannan lamari, inda ya yi kira da matasa da ma wasu 'yan gwagwarmaya da su mai da hankali akan wasu mutanen da ke cuta ma ƙasarsu a ƙetare, ba faɗan cikin gida ba. Kayan mu ɗora muku wannan cikakken bidiyo na Dr. Malam Hassan Akadi, muna roƙon idan wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel, ka danna mana alamar subscribing ko s abone da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau thulatha, yau mardij, ranar Talata, a 15 ga wata na takwas na musulunci, Sha'ban, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, a ainihin wato 3 ga wata na biyu, Février, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ƴan uwa musulmi masu albarka, musamman ma matasa waɗanda suke cikin wannan yanar gizo na social media. Wannan nasiha ce zuwa ga kawunan mu gaba ɗaya, musamman ma 'yan Nijar. Wani bakon al'amari ya kutso bayan an yi ƙoƙarin haɗa rigima tsakanin al'ummar Nijar ta ƙabilanci. Allah ya farkar da 'yan Nijar sun gane ana nuhin wani abu na a cikin wannan. Allah ya kan muna da wannan fitina, kuma yanzu ga wata sabuwar fitina nan ta bullo, ita ce bayani akan rawani, al'imama. Wanda wannan rawani abu ne wanda yana da tarihi a addinin musulunci. Al'ada ce ta Larabawa tun gadin-gadin, kuma al'ada ce ta mutanen Afirka, musamman ma yankin Sahel, wanda mun taso mun iske kakannin mu da uwaye suna ɗarma rawani. Shi fa ɗan ta'adda ɗan ta'adda na. In ma yana da rawani, in ma bai da rawani dai ɗan ta'adda na. Jan hankali da muke yi zuwa ga 'yan uwa musulmi. Duk abin da ya shahi wani abu wanda wasu ƙabilu suna amfani da shi a ƙasa, to bai dace ba wasu mutane daga cikin wasu ƙabilu su hiddo magana akan wannan abu, saboda su ko da ga manufarsu akan wannan magana, wayancan ƙabilu za su ɗauka ƙabilanci na aka yi musu saboda suna ke da wannan al'ada. Amma yau da gwamnati ce ita gaban kanta ta hito ta ce daga yau ta aza doka yanki kaza da yanki kaza, duk wanda an ka gansa da rawani za a ɗebe rawani a bincike shi. Wannan tsari ne na gwamnati kuma kowa zai miƙa wuya ya sallama akan haka. Ina fatar ana fahimta ta. Amma abin da ya sa magana ta kace ce ku ce saboda wasu ƙabilu sun ka ɗauko maganar, ƙabilun da ke amfani da abin sai su ga kamar ƙabilanci na ake musu. Don girman Allah ‘yan uwa musulmi matasa, fitina kwana take, kar ku tayar da ita. Ku bar mu mu shi da al'amarin da ke da kwai gaba gare mu. Na maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiya wannan mulki mai albarka sun tinkaro ƙasar nan. Idon su dare da rana akan wannan ƙasa na suke. Da wane za mu ji? Da bayanin rawani ko da bayanin 'yan ta'adda da ke ƙoƙarin su cutar da ƙasarmu? Me yasa ana wani aiki kuna ɗauko muna wani aiki wanda ba wajibi ba? Abin baƙin ciki zaka ga a cikin lab lab ga sunan muna gani ana yaɗawa. Wai kun mai da wannan abu wanda za ku kawo lab kuna magunguna akan shi matsayin ku 'yan Nijar. Wani irin mutane na wa'annan? Yau ku masu kishin ƙasar ne? Ai wannan ba kishin ƙasa ne ba, haddasa fitina ne a cikin ƙasa.
Wannan su kawo live nan, wannan su kawo live nan, suna faɗin lalakkun magunguna, wannan kuskure na. Rawani ba baƙon abu ne ba a rayuwa. Rawani har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku tai ku yi karatu ko ku tambayi malamai. Lokacin da aka yi fatahu Makka, da aka zo aka yi buɗin garin Makka, ya taso daga Madina da shi da runduna, da rawani ya shiga a cikin garin Makka. Rawani baki, ko ba haka na? Ku tai ku tambayi tarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗarma rawani. Har an tabbatar da a musulunci ana iya shafar huffi, ana shafar rawani. Kenan irin wannan abu wanda yake da tarihi a addini, mutum ba zai zakkuwa ba karan kanshi ce shi ra'ayin shi a tai ayi kaza. A ita hukuma in ita ce ta ga abin yana bata matsala, ita ce za ta aza doka ta ce daga yau duk wanda yayi kaza yayi kaza za a yi kaza. Muna da wayonmu tun zamanin Kunce, ba a shigowa cikin kasuwa da sanda ko da takobi. Muna da wayonmu tun zamanin Kunce, in mutum ya taho da raƙumi da daji ya shigo cikin gari, saboda 'yan ginoni ƙanana na, mata suna wanka da sarwansu, ba a hawa cikin gari. Duk da wayonmu waɗannan dokoki na. Kenan in doka hukuma ta hito da ita, babu mai zargi a kai cewa ƙabilanci na aka yi masa. Amma idan wani mutum na ya hiddo magana, ko da magana shi tashi kyaukyawa ta, shi ga abin da yake nuhi. To ƙabilun da ke amfani da wannan abin sai su ɗauka ƙabilanci na aka so a nuna musu. Amma in gwamnati ce ta ɗauko dokar ta aza, babu mai zargin gwamnati, domin ita gwamnati abin da take so talaka kowa nata na, ƙasa ta zamna lafiya, a zamna cikin kwanciyar hankali. Da wannan nake kira gare ku ƴan uwana musulmi, ƴan TikTok, don Allah ku ji tsoron Allah. Don girman Allah ku ji tsoron Allah. Don Allah ku san matsayin ƙasar Nijar. Ba lokaci ne wanda za mu zamnawa muna sa'insa tsakanin junanmu, muna biɗan mu ci junanmu, muna faɗin lalakkun magunguna akan junanmu. Alhali ga maƙiyanmu can muna kallon su waɗanda suka cancanci mu yaƙe su, ba al'umma da ke tare da mu ba. Mu mai da hankali ga ƙasanmu, mu mai da hankali ga shugabanninmu, mu mai da hankali ga yin addu'o'i ga shugabanninmu, mu mai da hankali ga mobilisation, mu waye ma al'umma kai ga hanyar da in kaga wanda baka yarda da shi ba za ka bi ka kai ƙara, in cikin mota kake kaga wanda baka yarda da shi ga yadda za kai, in kaza ka yi ga yadda za kai, in ƙaskajiya ga yadda za kai. Wannan ita ce hanyar da ke bullewa, ba wadda kuke ƙoƙarin kawo mu a cikin yanar gizo. Saboda haka muna gama ku da girman Allah. Wannan ba magana ce ba wadda ya kamata ya mu 'yan Nijar mu komo muna tattaunawa akan ta cikin yanar gizo, alhali ga abin da ke gaba gare mu. Ladakwar in hukuma ce ta lura da cewa abu kaza yana kawo mata matsala wajen fahimtar kaza, to ita hukuma ita ke aza sanda ta ce daga yau, kamar yadda aka aza dokoki na motuna, sai a ce daga yau duk wanda ya ƙara ɗarma rawani misali ko ya shigo cikin gari, to ƙa'ida ce sai an buɗe rawani a ga shi ko wane ne. Misali ko, to kaga wannan hukuma ta ɗauki mataki akan haka. Kuma ba mai zargi shi kabilanci na aka yi mai. Amma ni ina matsayin Bahaushe ko ina matsayin Bazabarme ko ina matsayin kaza, sai in ɗauko wata magana in ce ya kamata a yi kaza. Kaga mutanen da suke ɗarma rawanin sai su ɗauki ko zagon ƙasa na nake musu na ƙabilanci. Ina fatan mutane ku zan fahimtar rayuwa. Kan mutum ya zo ya ci tuwo ya ƙoshi kawai ya kafa salula ya ta faɗi wanda shi ka so. Akwai abin da za ku kawo mana fitina cikin ƙasa, muna yaƙi da maƙiya kuma mu komo yaƙin junanmu. Wannan bai da kyau wallahi. Wannan ba gwagwarmaya ce ba. Wannan shirme na da rashin sanin ciyan kai kuma da rashin sanin wato zamantakeya ta al'umma. Da haka da girman Allah muna gama ku da Allah ku raba mu da maganar rawani. Kuma nan gaba hukuma za ta tashi ta ɗauki mataki, muna ba ta shawara. Duk wanda ke irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen lalakun magunguna da masu kafa laifin na a cikin yanar gizo, ana ganin su suna lalakun magunguna. 'Yan Nijar na in cikin gida suke, in waje suke, hukuma ta ɗauki mataki a kansu. Tunda ba masu son zama lahiya na ba. Ba ka da abin da zaka ce wani sai ka yi cece da tsegumi da lalakun magunguna. Ga abin da ke gaba gare ka wanda wajibinka ne ka tashi tsaye ka taimaki shugabanninka, ka taimaki ƙasarka, ka ba da goyon baya, sai ka koma kana cince da tsegumi na lalakun magunguna wanda za su haɗa fitina su raba kanun al'umma, bancin mutane suna nan suna wahala wajen ganin an haɗa kanun mutane. Wannan ba abin mai kyau na ba wallahi. Wallahi da haka hukuma ya kamata ta tashi tsaye ta sa bincike game da yanar gizo. Duk wanda zai shiga shi kaho lab shi na hudin lalakun magunguna da sarwarsu, wallahi in dan Nijar na kowace ƙasa yake, a yi doka a kamo shi a zaka a hukunta shi. Tunda mutane ba za su zamanto ba suna tufka ana musu walwala. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Saboda haka maganar rawani bata shahe ni ba, bata shahe ka ba. Ita hukuma, in ita ta ga ya dace ta ɗauki doka, ko wace irin doka ce, ko abin da aka amfani da shi ne a cikin ƙasa, hukuma ta ga yana kawo mata cikas cikin tsaronta ko rashin fahimtar wani abu, ta aza doka, wannan hukuma ta hito ta aza doka, ba mai zargin ta. Amma ni kaza, kai kaza, kai kaza, mu to mu ce a zamna a yi kaza, wannan ba zai haifar muna ɗa mai ido ba. Da haka mutane, ku ji tsoron Allah. Wannan abubuwa da kuke muna, wallahi suna ci muna rai. Ana magana ƙasa, ana magana hukuma, ana magana ci gaba, ku komo cikin gida ku zamna kuna ƙoƙarin kuna cin kanku kamar ku haɗa kanunku. Wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka tsare mana ƙasar Nijar, Allah ka buwaye da ƙasar Nijar. Wa'annan jagorori, tun daga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, maƙiyansu na bayyane da na ɓoye Allah ka karya musu, maƙiyansu na cikin gida da na waje Allah ka karya musu, maƙiyansu jar fata da baƙar fata Allah ka karya musu. Duk wanda yake ƙulla ma ƙasar Nijar ta'addanci, Allahumma alayka bihi. Duk wanda yake ma ƙasar Nijar maƙarƙashiya, Allahumma alayka bihim. Duk wanda za shi tuguma ƙasar Nijar, duk wanda zai ma ƙasar Nijar makirci, duk wanda zai mata maƙarƙashiya ta hanyar yaɗa labari da baki, ta hanyar rubutawa, ta hanyar jarida, ta hanyar gidajen talabijin, ta hanyar rediyuka, ya Allah mun gama ka da su, Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka karya su, Allah ka haɗa su da rashin lahiyar lamisasa. Duk wanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka ƙulla musu makirci. Duk wanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allahumma alayka bihim. Duk wanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah mun gama ka da su, Allah ka ɗauka musu mataki. Ya Allah, duk ɗan Nijar kin da ke da hannu ga ta'addancin ƙasar Nijar, duk wanda suke ba da goyon baya ga ta'addancin ƙasar Nijar, duk wanda suke yaɗa labaruka na ƙarya ga ta'addancin ƙasar Nijar, ya Allah mun gama ka da su, ba su da amfani a cikin al'umma. Allah ka ɗauki mataki a kansu, Allah ka wargazar da su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su. Yadda suke so su ga mummuna a ƙasar Nijar, Allah ka sanya mummuna a cikin rayukansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.